Miyan kuka wata miya ne mai daɗi sosai wanda ana amfani da ita a Najeriya, a Sudan, a Angola, a Tanzania da ƙasashe da yawa. Amma tambayan shi ne, ita miyan kuka ta dace ma mai ciwon shuga? Barka da warhaka, sunana Ayuba likitan suga, ni likita ne kuma ƙwararre a ɓangaren shuga. A yau za mu fara bayani akan ganye, amma kafin in fara bayani zan yi bayani akan amfanin ganye. Ganye akwai iri biyu, akwai ganye da ake samun shi wanda ya yi kama da fruit, akwai ganye kuma ainihin ganye. To yau za mu yi bayani akan ainihin ganye kamar ita kuka, ganyen kuka, ganyen yakuwa, ganyen alayyahu da sauransu. Amma yau dai bayanin akan ganyen kuka ne. Ita ganye tana da amfani sosai ma mai ciwon shuga. Dalilin da ganye yana da amfani shi ne, na ɗaya, ganye yana taimakawa kar shuga ya tashi nan da nan. Na biyu, ganye yana tattare da vitamins da minerals sosai a ciki wanda zai amfani mai ciwon shuga. Amfanin da zai ba ma mai ciwon shuga zai amfani ko ma mutum baya da ciwon shuga. To yau za mu yi bayani akan ganyen kuka. Ita ainihin kuka, bishiyan kuka, daga ganyen zuwa ɗoruwan da sauran abubuwa da take tare take cikin kuka tana da amfani sosai. Tana da sinadarai masu kyau kuma tana da amfani a matsayin magani. Amma yau za mu lura da amfaninta a matsayin abinci. So wannan ganyen kuka tana da abubuwa masu inganci sosai a ciki, ko da shike wani lokaci ya bambanta da inda aka shuka wannan kukan da kuma yadda ta yi girma, ko ita kukan ganyen tana nan da lafiyanta ko kuma ta samu cuta ko ta ɓaci. Amma ainihin ita ganyen kuka tana da amfani. To mene amfanin da ganyen kuka take da shi? Na ɗaya, ganyen kuka tana da fiber. Kamar yadda na saba faɗa a bidiyo da suka wuce, fiber amfaninta ta tabbatar cewa shugan da yake cikin abinci bai shiga jini ya ɗaga shuga da wuri ba, amma yana shigan jini a hankali a hankali. Kun gan cewa kuka tana da amfani a wancan. Banda haka, kuka tana da vitamin da yawa. Na ɗaya, tana da vitamin A. Kamar yadda na saba faɗa a bidiyo da suka wuce, vitamin A tana da amfani sosai na gani, mutum ya gani mai kyau. Kuma irin vitamin A, banda kuka, ana samun ta a carrots, ana samun ta a ita dankalin Hausa kamar yadda na yi a bidiyo da ya wuce. Banda haka, ita kuka tana da vitamin C. Ita vitamin C kuma tana taimakawa garkuwan jiki, don in garkuwan jiki tana da ƙarfi, cuta ba za ta saurin kawo matsala ba. Ita kuka kuma tana da vitamin D. Vitamin D ɗin nan ana samu wanda daga rana, ana samu daga abinci. To wanda ake samu daga abinci shi ma yana taimakawa ƙarfin ƙashi. Banda haka, ita kuka tana da wani sinadari da ana kiran shi calcium. Calcium ɗin nan ana buƙatan shi don a samu ƙarfin nama yadda za ka iya abubuwan yau da gobe. Yasa wanda baya da isasshen calcium za a samu yana cikin kasala sosai, yana jin raɗaɗi duk jikinsa, kuma hannu sai ya kame haka. Duk wannan alaman cewa calcium ya yi ƙasa kenan. Ka gan cewa kuka tana da amfani. Banda haka, kuka kuma tana taimakawa rage cholesterol. Yasa za ku lura cewa za ka ga mutum yana ƙauye baya cin wani abu sai kuka kuka, amma kuma yana cikin cikakken lafiya, don ita kuka tana da abubuwa da yawa. So kuka tana rage yawan cholesterol, sai ka ga cholesterol ya sauka ya yi kyau, yadda mutum hasarin samun heart attack ko kuma stroke zai ragu. Banda haka, kuka tana da abin da ake kira iron. Wannan iron ɗin kuma yana taimakawa sarrafa jini, yadda jini ba zai zama kullum yana nan a ƙasa ba. To yanzu da wayannan amfanin da na faɗa da yawa da kuka take da shi, me kuka gani?
Mai ciwon suga zai iya amfani da kuka? Zai iya amfani da shi. Yasa muke ba da shawara in za a ci abinci a ci kaɗan da ganye da yawa, haka zai taimaka. Amma ita kuka ya za a sarrafa shi? Kar a shanya shi a waje a rana, don an shanya shi a rana waɗansu sinadaran nan da na faɗa za su lallace. A nemi inuwa, wuri mai tsafta, a wurin za a shanya, bayan haka sai a yi amfani da shi, amma kar a shanya a rana. To bayanin shi ne, mai ciwon suga za ka yi amfani da ita miyan kuka. Kar ka bari wani ya raina maka, don wanda zai raina ma miyan kuka bai gane ba ne, rashin isasshen ilimi ne. Miyan kuka yana da kyau, yana cikin ganyen da ya dace wa mai ciwon suga. So in kun ji daɗin bidiyon nan, ku mun like, ku clicking notification bell, kuma ku subscribe. Don wanda ya subscribe ne zai iya tambaya akan a masa wani bidiyo, kuma zan yi ƙoƙari in wannan bidiyo. Kuma wanda ya subscribe ne zai iya samu in na yi sabon bidiyo.